Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu kuma da shiga cikin wata mai albarka, wata mai alfarma, watan ibada, watan ‘yanta bayi. Muna fata Allah ya sa mun shigo a sa'a, ya kuma sa muna cikin ‘yantattun bayi, sannan ya karɓi ibadunmu. Ina yi wa kuma kowa barka da shan ruwa, fatan kowa ya sha lafiya, kowa ya sha ruwa lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Busa a mutu, kashi na 21. Da yarda su goshi suka samu suka fice daga cikin kogon dutsen ba tare da ɗayansu ya hallaka ba ko ya raunana. Suna gama fitowa daga cikin kogon ya baje gaba ɗaya ya nutse zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa. Tamkar bai taɓa nutsuwa ba a wajen. Kamar a mafarki sai su Gimbiya su Zaila suka yi arba da sauran 'yan uwansu da suka baro a cikin ƙauyen. Sai tsaye a gabansu cikin ƙoshin lafiya, kuma suna tare da waɗansu tsirarin mutanen ƙauyen, maza da mata, yara da tsofaffi. Wasansu da yawansu sun samu raunuka sakamakon wannan girgizar ƙasa da aka yi musu. Nan fa su jaruma su Zaila suka sake kamuwa da matuƙar farin ciki. Bayan kowa ya nutsu sai wannan jarumin tsoho ya dubi waɗannan mutanen ƙauye ya ce, "Ya ku jama'a wannan gari, kun sani cewa shekara da shekaru sarkin ku Labraz yana zalunta ku, yana yi muku mulkin murɗiya da danniya. Ya ɗebi iyayenku, ‘ya'yanku, yayyanku da ƙannenku, ya bayar da jininsu ga dodon da yake bauta a matsayin ubangijinsa. Yau ga shi rana ɗaya na kashe wannan sarki naku, kuma na kashe ubangijin nasa. Wannan ita ce shaidar cewa sarkinku yana kan addinin ƙarya kuma yana bauta ubangijin da bai cancanta a bauta masa ba, tunda ya kasa kare kansa daga mutuwa. Ku sani cewa babu wani ubangiji da ya cancanci a bauta face ubangijin musulunci, wanda ya halicci sammai da ƙasai da duk abin da ke cikinsa. Shi ne ubangijin da ya bani sa'ar da ƙarfi har na kashe sarkinku da abin bautarsa. Shi ne ubangijin da nake bauta dare da rana. Shi yanzu za ku bayar da gaskiya da ubangijin musulunci?" Ko da jin wannan tambaya sai gaba ɗayan mutanen ƙauyen suka haɗa baki suka ce, "Mun bayar da gaskiya ga ubangijin musulunci." Cikin tsananin farin ciki tsohon ya biya mutanen ƙauyen kalmar shahada suka maimaita. Sannan ya dube su ya ce, "Yanzu za mu koma zuwa tsohon ƙauyen naku mu sake raya shi, ma'ana mu sake gina gidajenku, kuma zan zauna tare da ku har zuwa tsawon ɗan lokaci domin na koyar da ku yadda ake bautar ubangijina." Ko da gama faɗin hakan sai tsohon ya juya kuma ya fuskanci su Gimbiya su Zaila ya ce, "Ya ku waɗannan baƙi, shin kuma ba za ku ba da gaskiya ga ubangijina ba tun da kun ga ƙarfinsa da ikonsa da idanunku?" Har su Zaila ta buɗe baki za ta ce wani abu, sai da shirya ta tara numfashinsa ta dubi tsohon ta ce, "Tabbas za mu iya karɓar addininka yanzu take a nan, amma sai idan ka bani amsar tambayar da zan yi maka yanzu." Ko da jin wannan batu sai tsohon ya dubi Lashira cikin mamaki ya ce, "Ke kuwa wace irin tambaya ce kike so ki yi min?" Lashira ta dube shi cikin natsuwa ta ce, "Ina son ka dubi girman Ubangijinka, ka faɗa min iyakar gaskiya bisa abin da zan tambaye ka. Shin wannan kamanni da kake ciki a yanzu shine kamanninka na gaskiya? Me ka sani dangane da wani almajiri wanda muka haɗu da shi a baya cikin wannan tafiya tamu, wanda ya zo mana a jigace cikin yunwa da ƙishirwa, har na taimake shi? Shi kuma ya bani labarin dokokin da za mu kiyaye idan muka shigo wannan gari na Sarki Labarazu." Lokacin da jarumin tsohon ya ji wannan tambayoyi guda biyu sai jikinsa ya sanyi, ya sunkuyi da kansa ƙasa yana mai ajiyar zuciya, sannan sai kawai ya karanta wata addu'a ya tofa akan tafin hannayensa biyu, ya shafa akan fuskarsa. Nan take kamanninsa ya juya zuwa kyakkyawan saurayi ma'abocin haiba da kwarjini. Nan fa kowa ya kama da tsananin mamaki, aka buɗe baki ana kallonsa. Ita kuwa Gimbiya su Zaila yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Sai da aka zuba mata ruwa sannan ta farfaɗo. Ko da ta buɗe idanunta ta yi arba da saurayin sai ta ƙura masa ido kawai tana murmushi. A sannan ne dattijon ya dubi Lashira ya ce, "Sunana Jarumi Imran bin Uzair. Na kasance ma'abocin addinin Musulunci, wanda ya sallama rayuwarsa akan tafarkin yaɗa addinin Allah. Kaso 80 na rayuwata ina gudanar da ita ne a cikin daji don yin bautar Allah da kuma yin sana'ar farauta. Ba ni da wani abinci face ɗan itaciya. Ba na shiga cikin gari sai a lokacin sanyi ko zafi da damuna. Babu abin da na tsana sama da zalunci, kuma ba na taimakon mutum face na jarraba shi na ga yana da gaskiya, amana da jin ƙai." Imran ya dubi su Gimbiya su Zaila gaba ɗayansu ɗaya bayan ɗaya sannan ya ce, "Ya ku waɗannan matafiya, ku sani cewa na taimake ku ne albarkacin wannan ‘'yar uwata wacce ta taimake ni sa'ad da na zo gare ku a galaɓaice. In ba don ta taimake ni ba, da ko kaɗan ba zan cuci rayuwar ku ba daga sharrin Sarki Labarazu da dodonsa. Nakan ɓatar da kamannina ta hanyar roƙon Ubangijina domin na shiga cikin mutane a ƙasƙance na jarraba halayensu. Ina mai sanar da ku cewa tun kafin na haɗu da ku Ubangijina ya sanar da ni cewa kun fito nema na ne ruwa a jallo. Ba don komai ba sai domin na yi muku jagora zuwa dajin Kirzifa. Na kawar muku da jarumi mai ƙahon busa a mutu. Shin abin da na faɗi gaskiya ne?" Cikin hanzari su jaruma su Zaila suka kaɗa kai, suka haɗa baki suka ce, "Wannan gaskiya ne."
Jarumi Imras ya yi murmushi sai ya ce, "Tabbas na amince zan yi muku jagora zuwa dajin Kirsifa, amma bisa sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko shine za ku karɓi addini na gaba ɗayanku bayan na kama Muraisu ɗan Muraisu mai ƙahon busa a mutu na dajin Kirsifa. Sharaɗi na biyu kuma shine ba za mu tafi zuwa dajin Kirsifa ba sai bayan mun zauna da mutanen wannan ƙauye tsawon kwana 40, na koyar da su yadda ake bautar Ubangijin Musulunci." Sa'ad da jarumi Imran ya zo nan a zancensa, sai jikin su Gimbiya Suzaila ya sanyi, suka shiga kallon junansu, aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai jaruma ta dubi jarumi Imran cikin murmushi da wani irin kallo mai nuna tsantsan so ta ce, "Ya kai sadaukin sadaukai, kai sani cewa ka zo mana da babban al'amari wanda ba za mu iya yanke hukunci a kansa ba kai tsaye. Don haka lallai muna da buƙatar ɗan lokaci da za mu yi shawara. Saboda haka yanzu za mu zauna tare da kai a cikin ƙauyen waɗannan mutane na marigayi Sarki Labaraju. Lallai kafin cikar kwanakin da za ka yi tare da su, mu ma za mu gama shawara mu sanar da kai hukuncin da muka yanke." Ko da Gimbiya Suzaila ta zo nan a zancenta, sai jarumi Imran ya murmushi ya ce, "Shikenan ai, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya.
Yanzu sai ku zo mu koma da baya zuwa ƙauyen waɗannan mutane." Ko da gama faɗin hakan sai jarumi Imran ya juya da baya ya kama tafiya. Take ragowar mutanen wannan ƙauye suka bi shi a baya ɗu tamkar kaza da 'ya'yanta. Suka durfafa hanyar da za ta kai mayar da su zuwa wannan rusasshen ƙauye. Kawai sai Suzaila ta dubi sarkin yaƙi ta ce, "Ai ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu bayan mutanen wannan ƙauye." Babban abin da ya fi ɗaga musu hankali a yanzu shine sun san cewa sun rasa gaba ɗayan guzurinsu da kayayyakinsu waɗanda suka nutse a cikin ƙarƙashin ƙasa. Hatta dawakansu na hawa yanzu babu bare su ci gaba da tafiya zuwa dajin Kirsifa cikin kwanciyar hankali. Wannan shine abin da ya faru ga su jaruma Suzaila bayan sun dace sun haɗu da jarumi Imras, jarumin da suka fito nema ruwa a jallo. A can birnin Lairuf kuwa, tunda aka tura su jaruma Suzaila neman jarumi Imran, sarkin Imras bai koma na ƙasarsa ba. Kuma kullum yana cikin bincike a cikin halar tsafi domin ya gano yadda ƙarshen tafiyar Suzaila zai kasance, walau akwai sa'a ko rashin ta. Wata rana da rana tsaka, Sarki Huraisu na zaune a turakarsa tare da mahaifiyar Suzaila suna cin abinci cikin nishaɗi. Sai kawai ya ga ta daina cin abincin, ta sunkuyi da kanta ƙasa tana tunani. Daga can sai idanunta suka ciko da ƙwalla, har hawaye ya zubo mata.
Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalin Sarki Huraisu kenan, ya dube ta cikin tsananin damuwa ya ce, "Ya ke matata, ina dalilin zubar wannan hawaye naki?" Ko da jin wannan tambaya sai Sabira ta ɗago kai ta dube shi ta ce, "Ya kai mijina, kai sani cewa tun daga ranar da irin Suzaila ta yi wannan tafiya, kullum sai na yi wani mugun mafarki a cikin bacci na. Abin da nake gani shine mummunan yaƙi ya ɓarke tsakanin birnin nan namu. An kashe mutane babu adadi, jini ya malala a ko'ina ba kyan gani. Kuma a gaban idanun ‘yar tamu wani jarumin saurayi yake sa takobinsa ya sare maka kai ba tare da ta ceci rayuwarka ba." Kafin Sabira ta gama rufe bakin ta, sarki Huraisu ya zabga mata mari. Nan take bakin ta ya fashe har jini ya fito. Ta zuba Sarki Huraisu idanu kawai tana mamaki da takaicin yadda ya sa hannu ya mare ta. Cikin tsananin fushi Sarki Huraisu ya miƙe tsaye zumbur. Ya daka Sabira tsawa yana mai cewa, "Wannan mafarki naki ƙarya ne, har abada ba zai taɓa faruwa ba. Ni murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Babu wani maƙiyina wanda ya isa ya sami nasara a kaina." Wanda Sarki Huraisu ya zo daidai nan a zancensa, sai ya ji Sabira ta bushe da dariya, al'amarin da ya matuƙar girgiza shi kenan. Ya zuba mata idanu kawai, ya fara zargin ko ta samu taɓin hankali ne. Daga can kuma sai ya ga ta murtuke fuska ta dube shi a fusace ce, "Ya kai mijina, kai sani cewa tun daga kashe ɗan uwanka Muraisu ka karɓi karagar mulki kake zalunci a birnin nan naka. Babu mai jin daɗi a ƙasar nan face wanda ya kasance azzalumi irinka kuma mai biyayya a gare ka. Wanda ya kasance azzalumi irinka kuma mai biyayya a gare ka. Sai da Gimbiya Suzaila ta girma ta taso da gagarumin jarumtaka, sai mutane suka fara samun sauƙin zaluncinka, domin sau da yawa ita take matsa maka ka yi wa talakawanka adalci. Yanzu Gimbiya Suzaila ba ta nan, ka dawo da mulkinka na zalunci da cutar da talakawa. To ka sani cewa mulki da zalunci baya ɗorewa.
Komai daren daɗewa sai ka rasa wannan matsayi naka. Bisa wannan dalili na ji na yi imani da wannan mugun mafarki da na yi a kanka. Baƙin ciki na shine zan rasa mijina uban 'yata.
Ita ko 'yata za ta zama marainiya. Ka je ka yi duk irin shirin da za ka yi don fuskantar maƙiyanka. Amma ina tabbatar maka da cewa abin da kake tsoron kar ya faru sai ya tabbata. Ko da faɗin hakan sai Sabira ta fashe da kuka, sannan ta miƙe sai zambar ta ruga waje da gudu. Nan fa Sarki Huraisu ya kama tsana kuma ya sake fusata ainihin ya duru duru, ya rasa ma abin da zai yi. Daga can sai ya fita da sauri ya nufi ɓangaren masaukin Sarki Imras, yana tafiya a buguzun buguzun kamar zai tashi sama saboda sauri. Duk inda ya gifta sai ga dakaru sun tsorata sun rakaɗe suna masu sunkuyar da kansu ƙasa don kada fushin sarki ya hau kansu.
Kai tsaye Sarki Urais ya kunna kai zuwa cikin tarakar ɗakin da Sarki Imras yake. Yana shiga kuwa iske Sarki Imras zaune a tsakiyar ɗakin, ya harɗe ƙafa, ya tankwashe, kuma idanunsa a rufe suke, yana faranta waɗansu ruwasuwai na tsafi. Ko da Sarki Urais ya darfafo shi kai tsaye, sai kawai ya ɗaga masa hannu ya tsaye da shi. Bisa dole Sarki Urais ya tsaya cak yana wuce kamar baƙin kumurci. Har sai da Imras ya gama lazuminsa na tsafi sannan ya buɗe idanunsa ya miƙe tsaye. Fuskarsa cike da alamun tsananin damuwa ya dubi Sarki Urais ya ce, "Ya kai abokina, ka sani cewa duk abin da matarka ta gaya maka yanzu gaskiya ne, kuma zai faru a gaske muddin ba mu ɗauki matakin gaggawa ba. Ni ma a cikin bincike na na ga cewa ‘'yar uwata Husnaila za ta kashe ni da hannunta. Kai kuma Maurice ɗan Maurice zai kashe ka, wato yaro mai ƙahon busa a mutu." Lokacin da Sarki Imras ya zo nan a zancensa, sai hankalin Sarki Urais ya ɗumi jima'ina, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Ya dubi Imras cikin firgici ya ce, "Ya kai abokina, yanzu wani mataki ya kamata mu ɗauka domin mu kuɓuta daga sharrin waɗannan maƙiya namu?" Sarki Imras ya ajiye zuciya sannan ya ce, "A cikin binciken da na yi yanzu na ga cewa Gimbiya Suzaila sun sadu da jarumi Imran, kuma ya amince zai yi musu jagora zuwa dajin Kirzifa domin ya kamo musu Maraisu a raye, a zo da shi har nan birnin ka, amma bisa sharaɗin su Gimbiya za su karɓi addinin Musulunci. Amma sai bayan sun shafa kwana 40 a wani ƙauye. Ya zama dole yanzu mu yi shiri ni da kai mu bi bayan su Gimbiya, ya zama na cewa muna tare da su amma ba su sani ba, har su shiga dajin Kirzifa su yaƙi da su Maraisu. Bayan sun samu nasarar kama jarumi Maraisu da ‘'yar uwata Husnaila sun fito daga cikin dajin Kirzifa, mu kuma sai mu shammace su, mu sace Maraisu da Husnaila daga wajensu, mu kai su can wani wajen mu kashe su. Kaga kenan kura da shan bugu, gargi da bashi kuɗi. Ma'ana ba tare da mun sha wahala komai ba za mu kama maƙiyanmu a ruwan sanyi." Lokacin da Sarki Imras ya zo nan a jawabinsa, sai Sarki Urais ya cika da tsananin farin ciki, ya rungume Sarki Imras yana mai cewa, "Ya kai abokina, ka yi tunani mai kyau kuma ka zo mana da shawara wacce za ta fishe mu." Daga can kuma sai ya janye jikinsa daga cikin na Imras, ya dube shi cikin tsananin damuwa ya ce da sanyin jiki ya ce, "To yanzu ta yaya za mu iya riskar su Gimbiya Suzaila cikin ƙanƙanin lokaci, tunda na san cewa yanzu suna nesa da mu?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Imras ya murmushi ya ce, "Kada ka damu ya kai abokina. Kai dai kawai ka je kai shirin wannan tafiya, gobe da sassafe za mu tafi." Cikin murna Sarki Urais ya juya da sauri ya fice daga cikin tarakar domin ya je ya fara shirin wannan gagarumar tafiya. Kashe gari kuwa tun da duk-dukun safiya Sarki Urais ya gama kintsa ya gagarumar shigar yaƙi. Dama tun a daren jiya ya tara fadawansa ya sanar da su cewa zai yi tafiya, na haka ya bar musu ajiyar gari a hannunsu, kuma ba zai wuce wata 2 ba zai dawo. Bayan Sarki Urais ya gama kimtsa, sai ya fito daga cikin tarakarsa ya nufi ƙofar fita daga cikin gidan sarautar gaba ɗaya. Yana cikin tafiya ne yake cibis da matarsa Sabira tsaye a gabansa, hawaye yana zuba daga cikin idanunta daki daki. Nan take jikin Sarki Urais ya sanyi, kuma ya ji tausayinta ya shige shi a karon farko a iya zamansa da ita. A hankali ya ƙarasa dab da ita ya dube ta ya ce, "Ya ke matata, ina dalilin zubar wannan hawaye naki?" Ko da jin wannan tambaya sai Sabira ta rungume Sarki Urais ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Ya kai mijina, za ka tafiya amma ko yi mini sallama ba kai ba. Menene tabbacin ka cewa za mu sake saduwa? Bai sani cewa a tarihin sarakunan ƙasar nan gaba ɗayansu suna ɓacewa ne su shuɗe a lokacin da tafiya ta riske su, walau suna kan hanyar tafiya ko ta dawowa. Dan uwanka Marese shi ne kaɗai ya mutu a cikin garin nan a ƙofar gari sa'ad da kuka yaƙe shi kai da su Sarki Imras. Yanzu shi kenan haka duk za ku tafi ku bar ni kaɗai a cikin gidan sarautar nan. Suzaila ta tafi har yau bata dawo ba, kai ma kuma gashi yanzu za ka tafi, ban san ranar dawowarka ba. Na zama ni kaɗai, babu ya kuma babu miji." Ko da jin wannan batu sai Sarki Urais ya janye jikinsa daga cikin na Sabira, suka fuskanci juna. Ya dube ta cikin alamun tausaya ya ce, "Ya ke matata, ki sani cewa ba a san raina zan tafi na baki ba, wa in ba don wannan tafiya ta kasance mai haɗari ba, da tare da ke zan tafi. Ina so ki sani cewa faɗuwar gaba asarar namiji. Da dai a zo a ci ni da yaƙi har gida, gwara na fita na tare abokan gaba. Ina mai tabbatar miki da cewa ni da yake za mu dawo gida a raye cikin ƙoshin lafiya nan da cikin wata 2." Ko da gama faɗin hakan sai ya sumbaci goshinta sannan ya juya ya tafiyarsa ba tare da ya sake waigowa ba. Amma tuni idanunsa sun ciko da ƙwalla, ba ya so ta gani ne. Ita kuwa Sabira sai ta bi shi da kallo kawai, tana mai ci gaba da zubar da hawaye.
Kuma ta ji kamar ta yi shi da gudu ta rungume. Wannan shine abin da ya faru a birnin Lero tsakanin Sarki Bureshi da matarsa Sabira mahaifiyar Gimbiya Suzaila. Can ɓangaren shi jarumi Imran kuwa, lokacin da suka iso wannan ƙauye tare da tsirarun 'yan garin waɗanda suka rayu, sai suka kama aikin gyaran garin. Aka shiga kwaɓa ƙasa ana yin bulillika, wasu kuma suka rinƙa shiga daji suna saro itatuwa waɗanda za su yi rufin sama da su. Haka dai aka wanzu ana ta yin wannan aiki har tsawon kwana 19. A sannan ne sabon birnin ya dawo sabo, ya yi kyau matuƙa fiye da yadda yake a da can. A tsawon waɗannan kwanaki kuma an fita bayan gari an fitar da gonaki an yi shuka, nan da nan gonakin suka yabanya, abin gwanin ban sha'awa.
Haka kuma kullum jarumin Imran yana koyar da mutanen garin yadda ake ibada. Yara ma sai da aka gina masallaci a tsakiyar birnin. Jarumin Imran ne yake limanci. Nan da nan mutanen garin suka sami ilimi mai yawa, kuma suka tsinci kansu a cikin rayuwa mafi daɗi, gami da samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk abin da yake faruwa a birnin su jaruma Suzaila, duk abin da yake faruwa a birnin su jaruma Suzaila suna gani, kuma abin yana matuƙar burge su da ba su sha'awa. Amma kullum cikin yin shawara suke akan su karɓi addinin jarumin Imran ko kada su karɓa. Sun kasa yanke hukunci. A koyaushe idan Suzaila ta ga Lishera tana kusantar jarumin Imran, sai kishi ya kama ta, ita ma ta kusance shi. Ya zamana cewa ta hana su samun damar da za su yi wata magana wacce ta shafi soyayya. Al'amarin da ya rinka ƙonar zuciyar Lishera kenan, ta rinka kamuwa da tsananin baƙin ciki, kuma ta rasa yadda za ta yi ta shawo kan matsalar. Ana cikin wannan hali ne wata rana jarumin Imran ya tara mutanen ƙauyen a tsakiyar gari, ya hau mambari yana mai musu wa'azi, ya sanar da su irin abubuwan da Allah ya tanada na azaba ga waɗanda suka bijire masa da kuma abubuwan da ya tanada na jin daɗi ga waɗanda suka bi shi. Sai ga su jaruma Suzaila sun zo wucewa ta wajen domin su fita daji don yin farauta, tamkar yadda suka saba yi kullum da safe. Jaruma Suzaila ce mai jagorantar wannan farauta, kuma idan aka tafi farautar ba a dawowa sai yamma. Sanadiyar fatocin dabbobi da suke zuwa da su ne aka kafa sabuwar kasuwa a ƙauyen ta cinikin fata. Cikin kwanaki kaɗan kasuwar ta bunƙasa, ya zama na cewa mutanen da ke zaune a sauran ƙauyukan da ke maƙwabtaka suka rinka zuwa cin kasuwa. Daga nan kuma masu zuwa cin kasuwar suka rinka karɓar addinin Musulunci. A kan wannan dalili ne jarumi Imran yake tsananin farin ciki da wannan farauta ta su, saboda ta kawo ci gaban ƙauyen ta fannin arziki da yaɗuwar addinin Allah. Lokacin da su Suzaila suka zo giftawa ta gaban jarumin Imran a lokacin da yake gabatar da wannan wa'azi, sai maganganunsa suka ratsa zuciyar Lishera. Nan take ta ji ƙaunar addinin Musulunci ta shiga ranta. Bata san sa'ad da ta noƙe ba, ta tsaya inda ake wa'azin. Har su Suzaila suka nausa cikin daji suka yi nisa da su, ba su ankara cewa babu ita a cikin zugarsa. Sai da jarumin Imran ya shafe sa'a 4 yana wa'azi sannan ya kammala. Sannan ne mutane suka watse, kowa ya kama gabansa. Ya zama na cewa babu wanda ya rage a filin wa'azin face Gimbiya da Shera a tsaye. Hawaye yana zuba a idanunta. Ko kaɗan jarumin Imran bai kula da cewar Lishera na tsaye a wajen ba, sai da ya sauko daga kan mambarin sannan kawai ya ganta a tsaye ita kaɗai a filin tana zubar da hawaye. Sai tsananin mamaki Imran sai matso kusa da ita. Ya dube ta ya ce, "Ya ke Lishera, ina dalilin zubar wannan hawaye a idanunki?" Sa'ad da Lishera ta ji wannan tambaya daga bakin jarumin Imran, sai ta yi ajiyar zuciya sannan ta dube shi cikin nutsuwa ta ce, "Ya kai wannan jarumi abocin kyau da sadaukantaka ta ban mamaki. Ka yi sani cewa ba wani abu ba ne ya sa ni zubar da wannan hawaye ba face tsananin jin daɗin yadda kalmomin da na ji daga bakinka a wannan wa'azi da ka gama yi yanzu. Ka yi sani cewa tun da na zo duniya ban taɓa jin irin waɗannan kalmomi ba, waɗanda babu mahalukin da ya iya tsara su komai iya zancensa. Babu wani bil'adama ko aljani mai irin wannan basira da hikima. Lallai wanda ya wannan zance shine mafificin komai da kowa. Na haka na yi imani da shi kuma na gamsu cewa shine ubangijin da ya fi cancanta a bauta masa." Ko da Lishera ta zo nan a zancenta, sai jarumi Imran ya kamu da tsananin farin ciki mara misaltuwa. Kuma ya ji nan take a karo na farko a rayuwarsa ya kamu da soyayya ya mace. Cikin murna ya dube ta ya ce, "Kin yanzu kina nufin kin amince ki karɓi addinin gaskiya?" Lishera ta yi murmushi mai taushi ta ce, "Ƙwarai kuwa, na amince da raina da zuciyata da gangar jikina gaba ɗaya." Nan take Imran ya ɗaga kansa sama ya yi wa Allah godiya, sannan ya dubi Gimbiya Suzaila ya biya mata kalmar shahada ta maimaita. Lishera ta ce, "Ya kai sadaukin sadaukai, ina roƙonka alfarma guda ɗaya. Alfarma kuwa ita ce na ɓoye wa sauran 'yan uwana wannan addini da na karɓa, kuma ina son ka koyar da ni addinin asirance ba tare da sun sani ba." Da jin wannan batu sai jarumi Imran ya yi murmushi sannan ya dubi Lishera cikin nutsuwa. Ya ce, "Ya ke wannan ma'abociyar kyau, ki sani cewa ba a yin addinin Allah da tsoro, sannan kuma ba na son na rinka koya miki wannan addini a sirrance, saboda bai kamata mu rinka keɓanta ba ni da ke tunda ba ki kasance muharramata ba." To da jin wannan batu sai hankalin Lishera ya kabin sama ta ce, "Ai ko in dai haka ne sai dai mu yi abu da ɗaya. Domin ka ceto ni daga irin tsangwamar da 'yan uwana za su yi min, lallai za su ji haushina su ƙyamace ni saboda na karɓi addininka ba tare da shawararsu ba. Abin da za ka yi ka kuɓutar da ni shine kawai ka aure ni na zama matarka." Ko da jin wannan batu sai jarumin Imran ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Ya yi shiru yana tunani, daga can sai ya dubi Lishera ya ce, "Ya ke ma'abociyar kyawu, yi sani cewa shi aure a Musulunci yana buƙatar walicci na dangi ko iyaye ko kuma waɗanda suka dace. A nan garin ni da ke duk ba mu da wannan walicci, saboda haka ki ajiye wannan magana a gefe. Ki tuna cewa fa akwai babban aiki a gabanmu na zuwa dajin Kirsifa don gabatar da yaƙi da jarumi mai ƙahon bisa a mutu.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗa kashi na gaba. Kar ku manta ku saka biran naman like, comment, sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.